An ya fa'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halatta kai wani abu sai ka san hukuncin Allah. Hukuncin Allah akan abubuwa kuma guda biyar ne. Ko dai a ce wannan abun haramun ne, wajibi a bashi, ko a ce makaruhi ne, an so a bashi, ko a ce wajibi ne, tilas a yi shi, ko a ce mustahabbi ne, an so a yi shi, ko kuma a ce halan ne, da yi da bari duk ɗaya ne. Su ake kira al-ahkamu takalifiyya guda biyar: al-haram wal makaruh wal wajib wal mustahab wal ja'iz ko al mubah. Su ne hukunce-hukunce guda biyar da ba za ka yi abu ba sai ka san yin wannan abun wajibi ne ko mustahabbi ne, haramun ne ko makaruhi ne, ko kuma ya halatta a yi. Sannan kuma wannan shi ke haifar da wasu hukunce-hukunce guda 11 waɗanda ke kiransu alhakamul wada'iyya. Alhakamul wada'iyya wasu hukunce-hukunce ne ma wada'ahu shari'u min amaratin lisubutin aw intifa'in aw nafayin aw ilga. Shine zaka ji an ce wannan abun sababi ne, ko sharaɗi ne, ko illa ce, ko mani'i ne, ko sahihi ne, ko fasidi ne, ko azima ne, ko rukusa ne, ko ada ne, ko i'ada ne, ko kuma ƙada ne. Su ne su 11. Su ake kira al-ahkam al-wada'iyya. Shine ma wada'ahu shari'u min amaratin li thubutin aw intifa'in aw nafyin aw ilgha. Wancan kuma khitabu shar ko khitabu shari al-muta'alliqu bi af'alil mukallafin min wada'in aw takhayyirin aw wada'in, min ɗalabin aw takhayyirin aw wada'in. Ɗalabin a ce ka yi ko a ce ka bari. A ce ka yi dole ya zama wajibi, a ce ka bari dole ya zama haramun, a ce an so ka bari makaruhi, an so ka yi mustahabbi, an baka dama da yi da bari ya zama mubahi. Faqad ittakhazahum arbaban, wanda ya nemo mai halatta masa da mai haramta masa ya mai da shi haka, to ya riƙe shi Allahnsa. Sai malai kafa hujja guda uku. Wa qala Ibn Abbas yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, an kusa dutse ya gangaro daga sama ya faɗo kanku. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa taqulu qala Abubakar wa Umar. In ce muku manzon Allah ya ce, har ku zo kuna cewa Abubakar da Umar sun ce. To idan Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ba za a ɗauki maganarsu ba in ta ci karo da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka gaya min wani mutum a duniya da yake da wani dama ko iko ko daraja da za a daidaita maganarsa da ta Annabi sallallahu alaihi, ko ma a fifita tasa akan ta Annabi. Da haka magana uku ce. Idan Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, to in wani ya faɗi wata magana, to sai a auna ta ma'auni uku, a tambayi mai bin wannan magana da ba ta Annabi ba alaihi salatu wassalam, shin kana jin daidai take da ta Annabi, ko kana jin sama take da ta Annabi, ko kana jin ƙasa take da ta Annabi alaihi salatu wassalam? Sai ka zaɓa. In ka ce sama take da ta Annabi alaihi salatu wassalam, to kana nufin mai maganan ma sama yake da shi, don wani ba zai faɗi magana tafi ta Annabi ba sai in ya fi Annabi. In ka ce daidai take da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka daidaita su da Annabi, ka ce su duka ɗaya ne. In ka ce ko ƙasa take da ta Annabi sallallahu alaihi, dama haka muke so mu ji ka ce ko ta yi daidai da ta Annabi, ko ta Annabi ta fita, ko ta fi ta Annabi alaihi salatu wasalam. To kaga ko ba mai hankali da zai ce ga wata magana da wani mahaluki ya faɗe ta a duniya da za a ce ta fi ta Annabi alaihi salatu wasalam, ko ga wani mahaluki a duniya ya faɗi magana tana daidai da ta Annabi alaihi salatu wasalam, sai dai ta zamo ƙasa, ƙasan ma ƙasan ƙasa. Mu ko ba ƙasa muke so ba, sama muke so mu. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi a wayar da kan mutum cewa malamai masu kama hannunka ne su kai ka wajen Annabi. Duk malamin da kaga zai raba ka da Annabi, ka bar shi, kowa ya shi.
Amma in ya ce maka ka ba annabi, to kaga shi mai nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ba mai cewa ka bi shi ba ne, ka ba annabi. Amma ka ji mutum yana a bi shi, to la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Sai ya ce wa yas'alul ulama. Kawai malami ka tambaye shi ne, ba a ce kai koyi da malami ba, kawai ce aka ka tambaye shi. Wa yas'alul ulama, amma wajen koyi fa sai ya ce wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karatu gashi warawara a halari. Wa yas'alul ulama, bai ce wa yaqtadiya bil ulama ba, saboda malamai kashi uku ne: akwai ulama'ul millati, akwai ulama'ud daulati, akwai ulama'ul ummati. Shi Usman dan Fodiyo kuma ya ce ulama'us su'i ansaru shaytan, ulama'ul dini da ulama'us su'i ansaru shaytan. Haka malami karatu kadai ba zai tseratar da kai ba sai kai aiki da shi. Aiki da shi kadai ba zai tseratar da kai ba sai kai don Allah. Yi don Allah kadai ba za ka tsira ba sai kai yadda shari'a ta ce. Waɗannan sharaɗin hudun babu su ba aljanna. Ba karatu to fa ba aiki. Aiki kuma in ba ikhlasi babu shi. Ikhlasi kuma in ba sunna babu. Da haka al-ilmu wal amalu wal ikhlasu was sunnatu. Ka riƙe su hudun nan. Ko ba kai karatu ba, ka riƙe hudun nan sun ishe ka. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da ilimi. Kai ilimi, kai aiki da ilimi, ka yi don Allah kawai, kuma ka yi yadda manzon Allah ya koyar. Ka tsira, sai ka roƙi Allah kuma ya karɓa. To shine Abdullahi dan Abbas fatawa ya bayar akan tamattu'i. Sai aka ce ai cikin sahabbai akwai waɗanda suka hana. To shine kwaso ta da faɗi. Yace yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama. Saura kiris ai muku ruwan dutse. In dai kuka ci gaba da saba annabi, wata ran sai a muku ruwan dutse. Aqulu lakum qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. In ce muku manzo Allah ya ce, har kuna ce Abubakar da Umar sun ce? Wannan shine ake cewa a tauna tsakuwa, ake tauna akramakallah. A tauna tsakuwa domin a bawa aya tsoro. In ba za a bi magana Abubakar da Umar ba in ta saba ta manzo Allah, min babu aula ai watsi da magana kowa idan ta ci karo da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ba za a tambaye ka kowa a lahira ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji hujjarsa guda ɗaya ta cewa ba abun kowa in maganarsa ta saba ta, amma maganarsa ta saba ta annabi ba, ta annabi zai koya ma marhaba. Qala Ahmadu bin Hanbal, ajibtu liqaumin, mamaki nake yi ga wasu mutane, araful isnada wa sihhatahu, sun san isnadin hadisi ziryan ziryan, tiryan tiryan, kuma sun san ingancinsa. Yadhhabuna ila ra'ayi Sufyan, kuma sai su aji hadisin su ɗauki malam Sufyan ya ce. Wallahu yaqulu, wallahu ta'ala yaqulu, wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Lalle waɗanda suke saba lamarinsa su kiyayi kansu. Amme an tusibahum fitnatun, kada fitina ta sabe su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi. Kenan idan mutum ya kauce wa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fada cin abu biyu, fitina a duniya da kuma wuta a lahira. Dan ba za ka taɓa jin daɗi ba in ba akan sunna annabi kake rayuwa ba. Bid'a wahala gare ta, gata da arha, gata kuma da rashin inganci. Sunna kuma gata da tsada kuma gata da yawan lada. Eh, tsada gare ta kuma ga sauƙi kuma ga samun lada. In kai sunna ka yi daidai, sai dai ka roƙi Allah ya karɓa. Amma in kai bid'a laifi biyu kai. Na farko baka samu damar lokacin yin sunna ba, na biyu kuma kayi abin da ba za a karɓa ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Atadari mal fitnatu, ice kun san ko fitinar da za ta afka muku in kuna saba annabi sallallahu alaihi wasallama, al fitnatu shirku, za ku iya fada cikin shirka. Domin mutum ya saba da saba annabi, wata ran sai kuma saba Allah. Saba annabi shi yake jawo bid'a. Saba Allah a cikin tauhidi shi yake jawo shirka. Saba annabi a cikin sunna shi yake kawo mutum ya koma dan bid'a. Saba Allah a cikin tauhidi shi yake sa mutum ya zama mushriki. Dama mafi munin laifi a duniya shine shirka da bid'a. Shirka shiga haƙƙin Allah ne, yin bid'a kuma shiga haƙƙin annabi ne. Duk da kaga bid'a sunna aka ajiye, duk da kaga shirka tauhidi aka ajiye. Kenan mafi girman ibada shine tauhidi da sunna. Mafi girman laifi shine shirka da bid'a. Allah ya tsare mu, tsare mana imaninmu. La'allahu ya ce domin izarar da ba'da qaulihi, idan ya watsi da wani shashin magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ya qa'a fi qalbihi shay'un min az-zaygi, sai wani abu kaɗan daga cikin karkata da ya ce rabbana la tuzigh qulubana, Allah kaka karkatar da zuciyarmu, ba da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu, innaka antal wahhab. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace sai Allah karkatar da zuciyarsu. To mai karkatacciyar zuciya, ita zuciya ina kofi, kawo mun kofi mu gani wanda ba komai a ciki, bari ga yadda take koma. Zuciya in ana son a zuba a baya haka ake riƙe shi, sai a dinga ɗorawa. To idan zuciya tana haka, kaga zubawar tana karkacewa ko zuba, to sai ta waye gari sai ta koma haka. Shine alqalbul mankus. Yanzu aka yi maka haka da kofin nan aka ce an baka shekara 100 ka cika shi. Shekara 100 cika shi a shekara 100 a haka, amma ba zai cika ba har abada ma, ba ma shekara, har abada ba zai cika ba inda aka yi masa haka aka ce kai ta zuba ruwa. Amma ana yin haka minti ɗaya ya yawa ka cika shi. To shine alqalbul mankus kalkuzu mujakkiyan hatta tasira qalbun aswad mirbad la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran. To zuciya in tana karkacewa tana karkacewa sai ta juya ta koma haka. To ka gaya mun inda wa'azi zai shiga. Kana zubawa yana zubawa, kana zubawa yana zubawa, saboda babu inda zai zauna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi siffanta zuciyar da ta zama mankus. In ka bari zuciyarka ta kalli ƙasa, wala duk abin da aka faɗa na Allah ko na gaskiya ko na ba za ka yadda ba, ba za ka karɓa ba. Zuciya ba. To sai ba da haka annaba sun zo ne su juya zuciyarka ta zama haka. To sai ta ɗura yana zuba. Kuma sannan sai an wanke zuciyar. Idan misali kofin nan akwai mai a ciki, in ka zuba ruwa sai ka ga man a cikin ruwan. Idan akwai ƙasa a ciki sai ka ga a ruwan akwai ƙasar. Ruwan ba shine mai ƙasar ba, a'a mazubin ne yake da ƙasa. To sai an wanke zuciyar fes, to an zuba abu sai ka gan shi gare-gare. Shi ake kira at-tahliya qabla at-tahliya, a wanke zuciyar kafin a yi mata ɗuri. Amma akwai dagwalo na kafirci da na shirka, sai kuma ka zo kai karatu akan shirkar, kai karatu akan bid'ar, to shi karatun gaba ɗaya taimakawa bid'ar da shirka zai dinga yi. Amma sai da aka karkaɗe shine la ilaha, shine wanki, illallah shine korewa da tabbatarwa. Amma da an ce illallah illallah, to me aka ce kenan? Dama illallah. Amma la ilaha sai ka kora kowa, ba abun bauta a sama, babu a ƙasa, babu a ruwa, babu a tudu, ba mala'ika, ba mutum, ba aljani, ba ruhanai, ba komai abun bauta illallah, na gaskiya sai Allah. Daka duk wanda kaga yana bauta wani abu ba Allah ba, to baya bauta wanda ya cancanci bauta. Shirme yake yi. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati. Allah ya ce wa yafi batacce wanda zai sa wani Allah a gaba yana kira wanda har abada ba zai amsa masa ba. Kuma wa hum an du'aihim ghafilun. Sannan wanda kake kiran bai san ana kiransa ba. Wa iza hushiran nasu, idan aka tashi mutane, kanu lahum a'da'a, sai su zama makiya a gare su, wa kanu bi ibadatihim kafirina, sannan su ce su ba abota musu ba. Saboda haka wannan babi yana da mahimmanci mutum ya kiyaye shi.
Cewa malami ana masa biyayya ne akan abin da bai saba Allah ba, shugaba ana masa biyayya ne akan abin da bai saba Allah ba, iyaye ana musu biyayya ne akan abin da bai saba Allah ba. Amma wanda ya ce a saba Allah kuma ka tabbatar saban Allah ne, to kada ka yi. Domin duk girmansa da kake gani, Allah ne ya bashi girma, haka kake ganinsa da girma. Allah shi ya girmama iyaye muke ganin su da girma, shi ya girmama malamai muke ganin su da girma, shi ya girmama shugabanni muke ganin su da girma. Sai suka ce a ba Allah. Wanda ya ce a ba Allah kuma ya zubar da nasa girma. Wani Adi bin Hatim annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u hadhihi al-aya ittakhazu ahbarahum. Allah ya ce sun riƙi malamansu ɓangaren Nasara, wa ruhbanahum, da masu bautarsu ɓangaren Yahudawa, arbaban, sun mai da su jam'u rab, arbab, rab guda ɗaya, arbab, sun mai da su alloli min dunillahi, ba Allah ba. Wal masiha bana Maryam, kuma sun riƙi Isa Masihu ɗan Maryam sun mai da shi Allah. Wa ma umiru, sannan ba a sa su ba, ba umarce su ba, illa liya'budu ilahan wahidan, sai su bauta Allah guda ɗaya, la ilaha illahu, ba kuma wanda ya cancanci bauta gaskiya illa huwa, sai wannan Allah guda ɗaya. Subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, amma yushrikuna, gabarin shirka da ake masa. To Allah da yake ya san duniya ya sa mata lokaci, shi sa ya san kowa zai tafi ya batta. Kai ne aka ce maka zauna a nan garin ka shekara, ka tafi can ka shekara 100, sai ka kwance kayanka a gurin da aka ce kai shekara 1. Kaga baka da hankali. Nan shekara 1 za ka yi, can shekara 100 za ka yi. Sai kuma ka kwance kayanka inda za ka yi shekara 1, ka manta da inda za ka tafi kai shekara 100, har lokacin tafiya inda za ka yi shekara 100 ya yi baka shirya ba. To balle lahira dindindin ce, duniya ko mai lokaci ce, lahira ba ta da lokaci. In wahala ce ta lahira tafi, in daɗi ne na lahira ya fi. Da haka duk abin da zai sa ka rabu da Allah baka da dalilinsa. In wahala kake gudu, wahalar da zaka gamu da ita a hannun Allah ta fi tsanani. In daɗi kake gani, daɗin da Allah zai baka yafi wanda za a baka ka rabu da Allah. In wahalar da kai za a yi, wahalar da Allah zai sa ka a ciki in ka saba masa bata kai wahalar da kowa zai maka ba. Saboda haka kada daɗi ko wahala ta raba mutum da Allah. Wala yu'adhibu azabahu ahad, wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba mai ɗauri irin ɗaurin Allah, ba mai azaba irin azabar Allah. Yu'khazu bin nawasi wal aqdam. Ɗaurin Allah irin ɗaurin kifi tarwaɗa. A kamo ƙafarka a sa a cikin bakinka, mai da kai kamar gare, kuma ta baya, wanda sai baya ya kakkare. Kaga azaba ko ta ina shiga za ta yi, ba noƙewa. Allah ka tsare mu. Fa qultu lahu, da aka karanta wannan aya sai ya ce inna lasna na'buduhum. Yace ya Rasulullah, wannan aya ta ce an bauta musu, mu ko ba ma bauta musu, ba ma cewa malam akbar ko shehi akbar ko waye akbar, ba haka muke faɗa ba. Sai ce alaisa yuharrimuna ma ahallallah, ba suna cewa su ce muku wannan abin haram ba ne, wa yuhilluna ma harrama Allah, su halatta abin da Allah ya haramta, fatuhillunahu, kuma ku mai da shi halal din. Fa qultu ina bale, nace eh wannan kan yana faruwa. Eh, in malami ya gawurta sai ya ce ma ɗalibansa wancan abin da Allah ya ce muku haram ba haram ba ne, ku je ku yi abin ku, in an je lahira ni ku tambaye ni. Wancan abin da Allah ya ce ku yi kada ku yi, wancan da ya ce ku bari ku bari. Kuma gara sai ce eh ni na ce, ko shi waye Allahu alamu. Kuma lahira fa ba za ka gan shi ba. Wa kanu bi ibadatihim kafirin. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Allazina tubi'u, shugabannin kenan, min allazina taba'u, masu bin kenan. Ashe akwai ittaba'u, akwai ittubi'u.
Wanda aka bi da wanda ya bi shi, sai rigima ta ɓarke. Su waɗanda aka bi za su ce mu muka ce ku bi mu, ko son zuciyarku kuke kuka ga irin namu ne kuka zo muka haɗu, mun kamo ku da ƙarfi, mu muka ce ku fita daga tafiyar annabi ku bi tamu. Wa ra'awul azaba, saboda an ga azaba ne ai, na ai ba a ganta ba ne, kisa ake tsiya. Inda Allah zai buɗe jahannama duk kowa yunwa yunwa nan yunwa nan da ake ji duk kowa manta zai da ita. In ka ji ƙaramin musifa ai ba ga babba ba ne. Wa ra'awul azaba sai ce wa taqatta'at bihimul asbab. Asbabun najati, soyayya ce, ƙauna ce, kusanci ne, ƙungiyanci ne, kowa ya gudu, muridi ne da shehinsa, ko malami ne da ɗalibinsa, ko uba ne da ɗansa, ko mace ce da mijinta, ko ɗan uwa ne da ɗan uwansa. Da qatta'at bihimul asbabu, duk wani sababi ya yanki. Wa qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Su suka ce anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimina. Mu muka hana ku bin shari'a, mu muka ce ka aba annabi, mu muka ce ka ku bi gaskiya, bal kuma dai miyagu ne, miyagu ne ku, kun ga ana barna kuke so ku je ku yi. Qala fatilka ibadatuhum, ya ce to wannan shine bautarsu. Wanda duk ya kalli shari'ar Allah ya ce maka banza ce, kakkabi, ga wata shari'a da ba ta Allah ba ta fita, to ya ɓaran maka da imani. Ƙara ku ɓata da shi a nan, duk abin da za a yi dai bai fiye maka iya abin da ɗan adam zai iya ba. Iya abin da ɗan adam zai iya fa mutum zai maka, ba zai iya yin abin da ɗan adam ba zai iya ba. A matsayinsa na mutum duk abin da zai tunano wanda zai maka iya wanda ɗan adam zai yi ne. Da an gama shi kenan. An je lahira kuma shi abin da Allah zai yi zai masa. Rahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu fi masal al-ula tafsir ayatin nur. An fassara waccan aya ta suratul nur cewa wal yahzar allazina yukhalifun an amrihi. Athaniya tafsir ayatu bara'a, an fassara wannan aya ittakhazu ahbarahum. Athalitha at-tanbihu ala ma'anar ibada allati ankaraha Adi. An faɗakar bisa ma'anar ibada wanda Adi yake ganin shi ya ɗauka ibada sai an sa goshi an kalli mutum. A'a, ya kalli abin da Allah ya haramta ya halatta maka, ko ya kalli abin da Allah ya haramta ya halatta maka, shi ake kira bauta. Arabi'atu tamsil bin Abbas bi Abi Bakar wa Umar wa tamsil Ahmad bi Sufyan. Yace ka duba yadda Abdullahi dan Abbas ya kwatance da Sayyidina Abubakar da Umar cewa ko da magana su ce duk da darajarsu da matsayinsu sun cancanci a girmama maganarsu, amma ba lokacin da ci karo da ta annabi ba. In ta ci karo da ta annabi to ba ta da wata kima. Amma idan ba ta ci karo da ta annabi ba, duk duniya bayan annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin al'umman nan ba wanda maganarsa take da kima irin sahabbai. A cikin sahabban ko ba kama Abubakar da Umar. To kaga wannan in har za a watsar da magana Abubakar da Umar wacce ta ci karo da ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mun wanda ba za a watsar da maganarsa ba in ta ci karo da ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan sa Sufyanu Sauri hamshakin katafaren malami ne na musulunci, amma abin nan Ahmad bin Hanbal ya kwatance da shi cewa ya za ka san wannan hadisin ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da tabbas ko da zato mai ƙarfi, kuma ka zo kana cewa malamin ka ba haka ya ce ba. Shi waye malamin naka? Waye aiko maka shi? Inda Allah ya taimake mu, duk wani mutum a duniya an fara addini kafin sa. Ko? Saboda haka in mutum zai dame ka sai ka ce na koma yin addinin da ake kafin ka zo duniya. Kenan ka huta. In dai ya yarda cewa akwai musulunci kafin zuwansa, to ka yi musuluncin da aka yi kafin zuwansa. In ka duba tarihin hijirar haihuwarsa sai ka ga cewa duk radiyallahu anhu baya cikinsu. Radiyallahu anhu baya cikinsu. Duk wanda baya cikin radiyallahu anhu duk zato ne, duk irinmu ne, duk gaba ɗaya tsammani ne da zato. Kyautata zato ne yake wa wani yawa, munana zato ya ma wani yawa. Wani sai a ta munana masa zato har a ɗauke shi shaiɗan. Wani a kyautata masa zato har a mai da shi annabi ko Allah ko wani babban wali.
Sai an je lahira malam zaka gane waye a gaba waye a baya. Amma idan ba Allah ne ya sa ka a gaba ba ta hannun manzon Allah, to wallahi ba wani mutum yanzu da yake sahun gaba sai wanda Allah ya sa shi. Tunda annabi ya sara ya koma ga Allah, duk lalibi ake yi. Sai dai a zahiri mutane sun ga abin kirki su kyautata ma zato, wanda aka ga a zahiri yana mummuna abu a munana masa zato, amma haƙiƙanin me zai faru sai an tsaya a gaban Allah. Sannan zaka gane waye a gaba waye a baya. Wani da ake kai shi can bayan sai ka gan shi a gaba, wanda ake kai shi can gaban sai ka gan shi a baya. Yasa ya ce rubba ash'atha aghabara madfu bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Wani mutum zai zo kuna ganin sa ƙura-ƙura, kuna ganin sa butu-butu, amma in ya ce wa Allah wannan baki ne sai ya mai da shi bakin inda fari ne, saboda Allah ya yarda da shi. Akwai wanda in ya nemi alfarma ba za a yi masa ba, in ya sallama ba za a amsa ba, in ya zo guri ba za a matsa masa ba, amma duk ya fi mutanen gurin daraja. Wata rana wani ya wuce, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce sahabbai, ya kuke ganin wannan? Suka ce a wannan ai manyan gari ne, ta wannan manya ne, wannan da ya yi sallama ake fitowa, da ya nemi alfarma ake masa, da ya shirya taro za a zo. Sai annabi ya shiru alaihi salatu wasallam. Sai ga wani ko ban Allah ya zo ya ce wannan fa, sai wannan wa ya san shi ma, wannan wa ya san shi, ta wannan ai ba kowa ba ne, wannan in yayi sallama da kai ma kaji shine ma ba ka fito ba. To wa yake sallama? To wani ne, ce wani wa, ce wani wa ne kaza. Allah ce ne masa aiki nake yi, bai cancanci a fito saboda shi ba. Ko zai ce da Allah ne alfarma, ce alfarma ne zaka nema kai da ba kowa ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan nabiyin ya fi wancan a wajen Allah cikin duniya. Ba fa cikin Madina da Makka ba, cikin duniya. Yanzu mu a duniya mu biliyan 8 ne, amma ba mu cike 1 bisa 1000 na duniya ba. Garuruwanmu in ka haɗa su da gonakinmu, da inda muke zaune da inda ba kowa, ina ya fi yawa? Inda daga nan yanzu sai ka tafi Lagos kilomita 1000, amma garuruwan da za ka dinga wucewa bai fi kilomita 10 10 10 10 5 2 1 ba. Wani garin ma ko kilomita bai kai ba. Bayan su kuma duk gonaki ne, kan titin duk gonaki, duk dazuzzuka ne. To sai an cika duniya, kaga biliyan nawa za a kawo kafin su cika duniya. Ciko fa fal, ba inda mota take, ba kamfani, ba ruwa, ba tudu, duk a cika shi da mutane fal. To wannan ya fi daraja a wajen wancan. Da haka ma'aunin Allah fa daban, ma'aunin mutane daban. Gaya maka gaskiya. To da haka kawai ka bi Allah, ka bi manzo Allah, nan ne kake da tabbas. In ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya bi manzan Allah ciki da waje ya tsira. Ka gaya min wanda zaka wa rantsuwa akan wannan. Faɗi wani mutum kai irin wannan rantsuwar. Wannan ku kowa san rantsuwar nan tayi garau tayi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa in tudi'u tahtadu wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Muna da ayoyi da suka samu karantse. Kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba wa man aba man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Kace wallahi tallahi wanda ya bi manzon Allah ciki da bai dan aljanna ne. Ka ce wani da wani da wani, a'a, wanda ya bi manzon Allah. Wato waye bi manzon Allah ciki da bai? Allah shi ya san wanda ya bi manzon Allah ciki da bai. Tunda wani ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina binka, Annabi ya ce, Allah ya ce ƙarya yake ma. Za ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka wallahu ya'lamu innaka wallahu yashhadu innal munafiqina. Ƙarya me suka yi? Sun ce sun yadda manzon Allah annabin Allah ne. Allah ce ƙarya suke, ba su yadda ba. Kai annabi ne, amma su ƙarya suke da suka ce kai annabi ne. Faɗa cewa kai annabin ne a baki, a zuciyarsu ba haka ba ne. Suna da wani abin a zuciyarsu ba wannan ba. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Al-khamisa tahawwulul ahwal, jujjuyawa yanayi ila hazihi al-ghaya, ha aka kai matsayi yanzu hatta sara indal akthari, har ya zama a wajen wasu mutane mafi yawa ibadatul ruhbani, bautawa malamai, hiya afdalul a'mali, shine aikin da yafi daraja.
Wato sammal walaya, sai a ce soyayya waliyai ce, ƙaunar waliyai ce. In kaga mutum yana taɓargaza kana sai ce ai shi mai ƙaunar wali ne. An kana ƙaunar wali, duk taɓargazar da za ka yi, duk ɓarnar da za ka yi, duk laifin da za ka yi, duk ɓarnar da kake yi, kawai inda kana ƙaunar waliyai shi kenan. Da haka addinin ya zama ƙaunar waliyai. Wa ibadatul ahbar, da bautawa kuma malamai, waɗancan wato ruhban masu shagala da bauta, ahbar ko masu shagala da karatu. Waɗancan bauta suke ba karatu, waɗannan kuma karatu suke ba sa bauta. Da haka duk sun faɗi. Karatu kaɗai ba shi da amfani sai an yi aiki da shi, aiki kaɗai ba shi da amfani sai an yi shi da ilimi. To sai waɗannan suka ɗau aiki ba ilimi, waɗannan kuma ilimi ba aiki. Sai Allah ya ce duk sun ɓata. Sai ka haɗa me? Aiki da ilimi, ilimi da aiki. Hiya al-ilmu wal fiqh, shine ilimi da fahimta. Summa taghayyaratul ahwalu, sannan abin ya ƙara rincaɓewa, ila an ubida min dunillahi man laysa min as-salihin. Tun ana bautan ma mutane da na garin ake bautawa ba da izinin su ba, yanzu lalatattu ma ake bautawa. Sai mutum lalatacce ya fito ya fitsara, ya rashin kunya, ya sha giya a gaban jama'a, ya rungumi mace, kuma a ce masa waliyin Allah ne. Wannan abin da kuke gani duk ba haka ba ne, a idon ku ne yake zagi. Soyayya Allah ce ta kai shi ya sha giya, soyayya Allah ce ta sa yake runguman mata, soyayya Allah ce ta sa ya zauna da ƙazanta da datti. Waliyin Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiryar da mu, ka tsare mana imanin mu. Wa bida bil ma'ana thani, ya ce kuma bauta, an bauta masa da ma'ana ta biyu, man huwa minal jahilina, wanda yake cikin jahilai ma, kirgin jahili, amma sai kaga mutane suna bin sa. Babu qaulihi ta'ala, alam ta allazina yaz'umuna, shin baka ga masu rayawa ba, annahum amanu bima unzila ilayka, sun yadda da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, sun yadda da abin da aka saukar gabaninka, yuriduna, amma duk da haka suna nufin an yata hakamu, su kai ƙara, su kai shari'a ila tagut, zuwa ga tagut inda ba a yin shari'ar Allah. Wa qad umiru, bayan an umarce su an yakfuru bihi, su kafirce mu tagut, wa man yakfur bi tagut wa yu'min billah wa yuridu shaytan, manufar shaydan ko nufin shaydan an yudillahum dalalan ba'ida, ya batar da su bata mai nisa. Shi wannan babin ba a yi masa unwani ba, sai aka buɗe shi kawai da aya, so da yana magana ne akan kai ƙara da yin hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Sai kaf mala ya kafa hujjoji guda bakwai. Can hujjoji uku ne akan da'a ga shugabanni da malamai cikin saban Allah, nan kuma sai gangaro kai ƙara zuwa ga abin da Allah bai yarda da shi ba, yin dokokin da suka saba dokokin Allah. Sai kafa hujjoji guda bakwai. Hujja ta farko ita ce wannan aya, Suratul Nisa aya ta 60. Sai hujja ta biyu, wai za qila lahum la tufsidu fil ardi, in aka ce kai ku daina barna a ban ƙasa, ƙalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, mu fa masu gyara ne. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Allah ya ce sam, wato kenan in zamani ya zamani, barna za a kira ta gyara, gyara a kira shi barna. Fir'auna ma da ya me ya ce? Atazaru Musa wa qamahu liyufsidu fil ardi. Yanzu ka bar Musa da mutanensa suna barna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wa inna lillahi raji'un. Kai. To wai kaman Musa yanzu, annabi Musa wai da mutanensa suna barna a ban ƙasa. Wa ya zaraka wa alihatak, kuma ya ma yi watsi da kai da allantakarka, bai ma yadda kai Allah ba ne. Shi ma da ya burka sai ya ce Musa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Fir'auna yana kafirta mutane. Fir'auna ne kafirta annabi Musa. Wa anta min al-kafirin. Ka kafirce mu. Qala fa'altuha idzan wa ana min fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman. Saboda haka Abin ba a cewa komai. Wa qawlihi la tufsidu fil ardi ba wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku yi barna a ban ƙasa bayan an gyatta ta. Suratul Araf aya ta 56. Hujja ta huɗu, wa qawlihi afa hukumal jahiliyyati yabghuna. Allah ya ce yanzu kuma hukuncin jahiliya wanda ba a gina shi akan Allah ya ce annabi ya ce ba suke nema. Suratul Ma'ida aya ta 50. Hujja ta biyar, an Abdullahi bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya imani cikakke hatta ya kuna hawahu, sai san ransa ya zamo taba'an mai biyayya ne lima ji'tu bihi, ga abin da na zo da shi. Sai ka cire san ranka ka miƙa wa Allah da manzansa. San rai, san zuciya a cire shi, abu Allah da manzansa. Qala an-Nawawi hadisun sahihun rawinahu fi kitabil hujja bi isnadin sahihin. Sai dai Albani shi a gurinsa wannan hadisi ne da'ifi. Dan an taɓa tambayar Sheikh Albani cewa wannan hadisi Imam Nawawi ya inganta shi, Ibn Kasir ya inganta shi, Ibn Hajar ya inganta shi, amma sun za a fashi. Yace dama malamai a ɓangaren ilimin hadisi in ba ku fahimce su ba to sai ku faɗa rami. Yace ijtihadi fa suke su ce ya inganta, ijtihadi suke su ce bai inganta ba, sai dai a duba a ga waye fa hujja. Ilimi ne, bincike kowa yayi, research ne yayi akan hadisin, research ɗinsa ya bashi sakamako na inganci, wannan research yayi sakamakonsa ya bashi na rashin inganci. Ba sai ka duba wanda ya fi hujja ba ka karɓa. Sannan wani hadisi ko isnadinsa bai inganta ba, to ayin Qur'ani suna goyon bayansa. Dama kuma haka ne, ba ka da imani sai ka cire san ranka ka ba Allah. To da hadisi bai inganta ba sai kai san rai? Ba za ka san rai ba ko hadisi bai inganta ba. Wa qala ash-sha'bi kana bayna rajulin minal munafiqina wa rajulin minal Yahudi khusumatun. Wato wata ran gardama ta barke tsakanin munafiki da bayahudi. Kaga duk ba na kirki. Munafiki ne da bayahude, rigima ta farke tsakaninsu. Faqala Yahudi natahakamu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaji bayahude, shi bayahudan ya yarda da manzon Allah. Sai bayahudan ya ce mu kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arafa annahu la ya'khudhu rishwata. Saboda me? Bayahudi ya san annabi baya karɓar cin hanci. Ba a kawo cin hanci kotun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba rashawa. Faqala munafiq, sai munafiqin ya ce natahakamu ila al-yahud. Sai ce a'a, mu kai kotun yahudu. Kotu biyu ce, ga kotun Yahuda ga kotun musulunci. Sai rigima ta barke tsakanin bayahude da munafiki. Shi munafiki ya san kotun su wurin cin hanci da rashawa ne. Kotun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ba karɓar cin hanci, ba karɓar rashawa. To sai shi tunda mai ƙara da wanda ake ƙara za su tattauna ina ya kamata mu je. Sai shi bayahude ya ce mu je kotun annabi. Kaga shi ba bai yarda da annabi ba, amma yadda za a yi masa gaskiya. Shi kuma wanda ya ce mu je kotun Yahudu. Mun taɓa samun irin wannan kes a Hizba. A nan kasuwan nan ta Kwari, rigima ta ɓarke tsakanin wani inyamuri da wani musulmi bahaushe. Inyamuri ne yake bin sa kuɗi, ya kai shi gaban 'yan sanda, kuɗin ba su fito ba. Ya kai shi kotu, kuɗin ba su fito ba. Ya kai shi wajen shugabannin kasuwa, kuɗin ba su fito ba. Sai inyamuri ne ya ce kawai bari ya kawo shi Hizba. Sai inyamuri aka ce ga inyamuri a Hizba. Me kaka inyamuri ya ce ya zo ne ƙarar wani da ya cinye masa kuɗi. Da muka ce a nemo shi. Sai aka nemo shi ya zo. Haka ne akwai hulɗa tsakanin, dan dama sai ka fara tambayan hulɗa ita ce ma'auni. Akwai hulɗa tsakaninku? Ya ce eh, yana kan kaya ina siya, shi ma ina siyan nasa, shi ma yana siyan nawa. To yanzu kuma akwai kuɗinsa a kaina. Ka yadda yana binka kuɗi? Eh. To yaushe za ka bashi? Sai nace abin da ya sa muka ce ka bashi kuɗinsa saboda abu huɗu. Na farko, shi inyamuri ne, kai bahaushe ne, kaga ƙabila ku ta bambanta. Idan ka cuce shi zai ɗauka duk bahaushe a duniya macuci ne. Na biyu, kai musulmi ne, shi kirista ne. Idan ka cuce shi zai ɗauka duk musulmi macuci ne. Na uku, kai ɗan Kano ne, shi baƙo ne. Zai ɗauka duk 'yan Kano macuta ne. Na huɗu, kai ɗan kasuwa ne, shi ma ɗan kasuwa ne. Shi baƙo ɗan gari, zai ɗauka duk kasuwar macuta ne. Yanzu dan Allah idan ka cuce shi ya koma garinsu, Sai ya ce duk mutanen Kano macuta ne, duk Hausawa macuta ne, duk musulmi macuta ne, duk 'yan arewa macuta ne. Wa ya jawo mana? Kai kadai ka jawo mana alhakin da ba za ka iya ɗauka ba. To da haka nasihan mu ka bashi kuɗinsa, kuma ka sa ranar da za ka kawo nan a bashi. Amma fa a matsayin shawara da nasiha mu muke yi da maslaha da sulhu. In baka yarda ba sai mu tura ku kotu, amma mu Hizba mu za mu tura kotu. Sai ya ce ya yarda zai bayar. Yaushe za ka kawo? Sai ya kasa uku. Zai kawo kaza ranar kaza, zai kawo kaza ranar kaza, zai kawo kaza ranar kaza. Muka ce wa Inyamuri ka yadda? Ice ya yadda. Aka rubuta. Ranar farko ko ya zo da kuɗi, aka rubuta. Rana ta biyu da yasa ya zo da kuɗi, aka rubuta. Rana ta uku ya zo da kuɗi, aka rubuta. Sai aka kira Inyamuri. Ya cika alkawarinsa, ga kuɗi. Ya ɗauka ya lissafa, sun cika, haka ne, daidai ne, ba ƙari ba ragi. Eh, akwai wani abin ko bayan wannan? Ya ce babu. Ka karɓi kuɗinka daidai? Aka ci to sa mana hannu a nan, ga in ga out, ga mai kawowa hannun da zai sa, ga mai karɓa hannun da zai sa. Da haka kai sa mana hannu a nan, ka karɓi amount kaza, kai kuma sa mana hannu a nan, ka ba da amount kaza. Mu kuma shaida, mun zama shaida akan mai karɓa kuɗi ya karɓa, mai kawo kuɗi ya kawo. Aka sa hannu. Sai ce nawa ake ba Hizba? Menene commission? Ka san mafi an yi aiki sai a ce ga commission ɗinka. Ya ce me commission na Hizba? Muka ce Hizba ba ta da commission, ba ta karɓar commission. Sai ya ce well done, well done Hizba. A cikin report ɗin abin da aka rubuta kenan a statement ɗin, ya ce well done, well done Hizba. To yanzu wannan inyamurin yanzu ka je ka zagi Hizba a gabansa, ba sai da ƙarfinsa ya ƙare ba. Sai da ƙarfinsa ya ƙare. Sakataren kan na jihar Kano ya zo akan wani operation da aka yi, aka kama wata yarinya haka, sai ya zo, sai muke magana ne, sai yake cewa akwai wani ɗan Hizba wanda yake ɓangaren repatriation, don Allah a nemo masa shi. Ya ce suna son ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kano za su ba wa wannan ɗan Hizban award. Na sa aka je aka nemo shi a inda yake zaune. Igan shi, shi bai ma ga tsoho ne ma. Ice duk abin da ya shafe mu Kirista, aka yi operation ko aka tsinci Kirista ta ɓata, ko kuma aka yi operation aka samo Kiristoci a ciki, shi yake kiran mu ya ce man to ga irin naku an samu, ku zo, ga irin naku an samu, ku zo. Ci saboda wannan abin da yake mana muna jin daɗi, kuma ya nuna ana mutunta sauran wasu addinai da ba na musulunci ba a Kano, in dai abu ya haɗa da su ana musu adalci. To kaga wannan shine abin da ya faru da wannan Bayahuda. Shi Bayahuda ya san kotun musulunci in dai aka yi gaskiya to za a fitar masa da haƙƙinsa. Sai ya ce a kai wa manzon Allah. Shi ko munafiki ya ce a kai wa Yahudu. Saboda irin kotunan da muke da su na Yahudu, ai a nan cin hanci ne da rashawa. Shari'a kafin ma a shiga an sai da ita. Alƙali ya karɓi nasa, lauya ya karɓi nasa, gadirin ya karɓi nasa, kowa ya karɓi nasa. Falamma sami'a to ne ok, ashe na wuce shafi ɗaya. Yau ya ce a rafa annahu la ya'khudhu rishwata, ya san annabi baya karɓan cin hanci. Wa qala al munafiqu natahakamu ila yahud bi ilmihi annahum ya'khuzuna rishwa, saboda ya san suna karɓan cin hanci. Ashe cin hanci tsohuwar magana ce. Musulunci ya fara yaƙi fa da cin hanci da rashawa. Annabi alaihi shi ya fara kafa EFCC mai ingancin kafin a kafa yanzu wannan ICPC duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya la'anci mai bayarwa, Allah ya la'anci mai karɓa. Kuma a cikin Izziya ya ce izartashal hakimu in azala fil hal. Idan alƙali ya karɓi cin hanci da rashawa nan take ya sauka, kawai yayi resign nan take. Da haka duk hukuncin da ya daga ranar ba hukunci ba ne karɓaɓɓe. In azala fil hal, nan take rawaninsa ya kwanci, ba sai wani ya kwance masa ba. Yana karɓar cin hanci nan take rawaninsa ya kwanci.
To a ina za a cece ka a gaban shari'a? In ta zama ta siyarwa, kaga ai baka da kuma yadda zaka sai dai ka koma ga Allah. Fattafaqa, sai suka haɗu an ya atiya kahinan, sai aka ce to shikenan yanzu a bar kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bar Yahuda a tafi ta gargajiya, customary ko a tafi ta gargajiya, a tafi wajen wata boka ta yi hukunci. Min Juhaina fatahakama ilai, sai suka kai ma boka ƙara. Fa nazalat alam tar allazina yaz'umuna, shine Allah ya saukar da wannan aya ce ina ma baka ga waɗanda suke rayawa ba cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka da abin da shi yasa Allah ya ce rayawa, saboda wanda ya aka ta haka munafiki ne, imanin ba na rayawa ne ba na gaskiya ba ne. Kila nazala fi rajulaini ihtasama, an ce aya ta sauka ne akan wasu mutum biyu da suka samu gardama. Fa qala haduhuma natarafa'u ila annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗayan ya ce a'a mu kaiwa annabi ƙara. Wa qala al-akhar ila Ka'ab bin Ashraf, ɗayan ya ce a kaiwa shugaban Yahudawa Ka'ab dan Ashraf. Summa tarafa'a ila Umar, suka kaiwa Umar ƙara. Fa zakara lahu ahaduhuma al-qissa, sai ɗan ya ga Umar abin da ya faru. Fa qala lil ladzi lam yarad bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kalli wanda ya ce bai yadda a kai ƙara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce a kazalika haka kuka yi? Qala na'am. Yace to ina zuwa. Fa darabahu bisayfi fa qatalahu. Shi wanda ya ce a kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ce a kai wa Bayahudi ƙara, sai suka ce to mu ban manzon Allah din, mu babba Yahudan, mu tafi wajen Umar. Ka ji wani raba kan musulunci. Shi ne suka yi sallama da Sayyidina Umar. Yace me ya faru? Suka ce wannan ne rigima ta barke tsakaninmu. Na ce a je kotun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bai yadda ba. Shi kuma ya ce a je na Yahuda, na ce ban yadda ba. To shine muka zo gurinka. Umar ya ce haka kuka yi? Ya ce eh. Ba ka son na manzo Allah? Ya ce eh. Ya ce to ina zuwa. Na? Yawwa, shi ne tunda ba son na manzo Allah sai je lahira ya kira. Isa wanda yake cewa duk fa 'yan ta'addan nan da muke kashewa ba wai muna yi musu hukunci ba ne, kotu muke tura su. A can lahira za a yi musu hukunci. Duk 'yan ta'addan nan lahira muke tura su hukunci, ai su ba wanda ya isa yi musu hukunci saboda yawan mutanen da suka kashe, da jinin da suka zubar, da matan da suka kashe. Yace tura su muke kotu. Can a lahira ne Allah zai musu hukunci. Amma wannan ya ce tura su muke gaban kotu, saboda kotun ba a duniya take ba. Fi masala ula tafsiru ayatin nisa, an fassara ayatin nisa wa ma fiha, da abin da ke cikinta min al-i'anati, na taimako ala fahmu tagut, ka gane waye tagut. Kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Asaniya tafsir ayatul baqara wa iza qila lahum la tufsidu fil ard, in an ce kakwai barna a ban kasa sai su ce gyara suke yi, ba ku a yin gyara sai da Allah, da littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Athalisa tafsiru ayatul a'raf la tufsidu fil ard ba'da islahiha. الرابعة تفسير أفحكم الجاهلية يبغون. الخامسة ما قاله الشعبي في سبب نزول الآية الأولى، abin da Sha'bi ya faɗa game da dalilin sauka aya farko na wancan munafiki da wancan bayahudi. As-sadisa tafsirul imani sadiqi wal kadhib, an fassara menene imani na gaskiya, menene kuma imani na ƙarya. An fassara imani na gaskiya da bambancinsa da imani na ƙarya, ko shi da yaz'umuna. As-sabi'a qissatu Umar ma'al munafiq, mun ji wannan kissa ta Umar tare da wannan munafiki wanda ya aika shi lahira. Dama Umar lokacin da ya hau shugabanci ya ce wa munafikai, to ni fa ban san abin da ke zuciyarku ba, Allah shi ya san abin da ke zuciyar mutum. Kuma dama ana wa annabi wahayi a ce wane munafiki ne, wane mai imani ne. Ni ko yanzu ba wahayi ake mun ba, ba na gane munafiki, ba na gane mai imani sai da aikin da ya yi a fili. Idan mutum ya yi mummunan aiki a guri na munafiki ne, wanda ya kyakkyawan aiki a guri na mutumin kirki ne, saboda ban san ciki ba waje na sani. Da haka kada mutum ya zo ya min ganganci ya ce ba haka yake nufi ba. Yawwa, ku yi min abin da zan gane, ban san gaibu ba. Ba za ka zo ka zagi Allah ka ce ba haka kake nufi ba.
Kuka zagi annabi ka ce ba kake nufi ba, da fili nake aiki, ba da ɓoye ba. Wanda ya san ɓoyan, wanda ake sanar da shi ɓoyan, annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa munafukai suka haɗiye munafuncin su suka sha ruwa. Umar ya mulkin sa lafiya, kuma in zai naɗa shugaba sai ya kirawo Huzaifa, sai ce wannan yana ciki, saboda Huzaifa annabi alaihi salatu wasallam akwai munafukan da suka shirya su yi masa kisan gilla. Sai suka ce in an zo tafiya akwai wata hanya da annabi sallallahu alaihi wasallam zai bi, suka ce su tare gaba su tare baya, sai su kashe shi a tsakani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga lungun sai ya fasa, Allah ya masa wahayi sai ya zagaye. To waɗanda suka shirya suka ɗaɗɗaura fuskar su a wannan gurin, sai ya kirawo Huzaifa, sai ce rubuta sunan wani da wani da wani da wani da wani, ce duk munafukai ne, ce ka riƙe wannan a gurinka. To idan Umar ya je ya same shi, saboda kowa hankalinsa ba wanda ya san list ɗin sai Huzaifa. Sai Umar ya je ya ce ya Huzaifa ina ciki. Akwai abin tsoro fa akara makalla. Ya dame shi ya ce to gaskiya baka ciki, amma ba zan ƙara gaya wa kowa ba kuma. Da kan Umar ya ce ba zan ƙara gaya wani ba, kai dai tabbas baka ciki, amma ba zan ƙara gaya wa kowa ba. To idan Sayyidina Umar zai naɗa gwamnoni ko ministoci, sai ya kirawo Huzaifa, sai ya ce masa zan naɗa wane da wane da wane, shi yake screen ɗinsu. To in ya ce ba matsala sai a naɗa, in ya shiru sai a ciccire. Shi kuma an ce kai ya gaya ma kowa, saboda a zo da a kalle ka a ce ma munafiki, ga babanka, ga yayanka, ga matanka, ga yanwanka, ga danginka, sai a yi rigima. Shi yasa kawai aka riƙe a matsayin dai ba za a bari su a musulunci barna ba. Duk wani ƙofa ko wata kafa ba za a naɗa su limanci ba, tunda an san su, ba za a ba su shugabanci ba. Duk wani abu na shugabanci aka hana su. Suka yi ta rayuwa haka suna mutuwa har suka ƙare, kafin wata kuma sabuwar ta fito. Kun ga wannan shine abin nan shine na ƙarshe ko? Athamina kaunul imani la yahsulu li ahadin. Kasancewa imani baya tabbatuwa ga kowa hatta ya kuna hawahu taba'an, har sai san zuciyarsa da san ransa ya zamo mai biyayya lima ja'a bihin rasulu sallallahu alaihi wasallama, ga abin da manzon Allah ya zo da shi. Allah ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana addinin mu. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.